Mu sani ya ‘yan uwana, ita wannan rayuwa ɗin Allah ya gina ta ne akan jarrabawa wa ɗan adam. Ko jarrabawa mai kyau ko jarrabawa mai muni, kowace ma jarrabawa ce. Idan aka yi maka jarrabawa ta hanyar an lasa maka zuma da sukari a bakinka, to wani kuma a daidai lokacin da kake lasa sukari kana jin zaƙi, shi kuma kanwa yake lasa ko gishiri, kuma ka tabbatar ba iri ɗaya suke ba. Amma lallai rayuwar nan tana buƙatar gishiri, kuma ba za ta taɓa tabbata saboda siga tana da zaƙi ko zuma sai a fasa shan gishiri ba. Kai a yanzu ne kake buƙatar siga, wani shi kuma gishiri yake buƙata ya ɗanɗana. A daidai lokacin da kake buƙatar ka ɗauki abu mai sanyi mai zaƙi ka buɗe ka kwankwaɗa, wani kuma yanzu abu mai ɗaci yake buƙata. Idan ka bashi mai zaƙi, ƙara masa illa za ka yi a rayuwa ko ya mutu. Dole ya sha abu mai ɗaci. Kana so ka sha mai zaƙi ka ji daɗi, yana so ya sha mai ɗaci ya warke. Rayuwar kenan haka take tafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Muna jarrabar ku a duniya da alheri kamar yadda kuma muke jarrabar ku da sharri. Fitnatan bi ma'ana iktibaran, saboda mu jarrabe ku, a yi muku jarrabawa a ga zaka ci ko zaka faɗi. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi rayuwa cikin duka waɗannan guda biyu. Yakan yi farin ciki kuma yakan yi baƙin ciki. Me muka koya daga gare shi idan yana farin ciki, me kuma za mu koya daga gare shi idan yana halin baƙin ciki? Waɗanda suke biki da waɗanda suke farin ciki a yau ɗin nan, nasihata a gare ku da waɗanda za su zo su ji ni daga baya koyaushe ne, in dai kana cikin farin ciki, ka gode wa Allah da wannan farin ciki naka, kuma ka sani wannan farin ciki naka shi ma jarabawa ce. Farin ciki kowa yana son sa, kuma baya so farin ciki ya kau, duk da cewa ba zai dawwama ba, amma Allah ya yi alkawari kowa sai ya samu ɗan iya gwargwadon yadda Allah ya tarfa masa, sai dai na wani ya fi na wani yawa. Abubuwan da ke sa farin ciki a rayuwar ɗan adam suna da yawa, amma dukkansu jarabawa ce ga ɗan adam, sawa'un mai yawa ko mai kaɗan. Sawa'un ya shafi gangan jiki ta hanyar lafiya, ko ya shafi zuciya ta hanyar nutsuwa, ko ya shafi dukiya ta hanyar samu, ko ya shafi mulki ta hanyar iko da faɗa a ji da riƙe madafai, ko kuma ya shafi rayuwar ita kanta ta hanyar samun tsawon kwana da daɗewa a duniya. Duk wannan abubuwa ne na farin ciki da ɗan adam yake so. Shi farin ciki idan abu mai kyau ya same ka, yana da kyau. Allah yana so idan ya maka ni'ima ya ga alamar ni'imar a jikinka. Kar ya zama ana biki a gidanku kuma kana bakin ciki. Allah baya son haka. Ka bar wani da shi a gidansu ake abun bakin ciki ya bakin ciki, amma kai yanzu da abun bakin ciki bai zo maka ba, Allah yana so ya ga kayi farin ciki. Ba imani ba ne mutum ya ce to ai yanzu a daidai wannan yanayi da muke ciki, ai ana faɗa a gari kaza ana kashe wasu. A daidai wannan lokaci ai yanzu wani ana zare ransa. A daidai wannan lokaci ai wani yana kwance a gadon asibiti. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, amma kar ka tuna wancan tunda bai same ka ba. A yanzu da kake cikin farin ciki, Allah yana so ya ga alamar farin ciki a tare da kai. Idan kuma abun bakin ciki ya same ka, to Allah baya so ga abun bakin ciki kai kuma kana dariya. Ko naka ko na wani da yake naka a kusa da kai, ka nuna masa alamar kana tare da shi ko a farin ciki ko a bakin ciki.
Shi yasa malamai suka ce farin ciki ɗaya daga cikin siffofi ne ma na Allah, daga cikin sifatu as-sifatul fi'iliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce, hadisin Abu Huraira, lallahu ashaddu farahan. Kaga kalmar farin ciki, yace Allah yakan yi farin ciki sama da mutumin da, wato idan lallahu ashaddu farahan bi taubati abdihi, idan bawa yayi laifi sai ya tuba ya ce Allah na tuba ka yafe mun, to Allah yana farin ciki da jin daɗi da tuban da bawa zai iya koma gare shi saboda farin cikin mutumin da ke tafiya da ɗauke da kayan abincinsa da kayan abin shansa a kan laftu, sai abin hawansa ya ɓace da abinci da abin shan. Bayan ya ɗan yi gyangyaɗi yana farkawa sai ya samu babu komi. Ya fara baƙin ciki da damuwa, sai gyangyaɗi ya sake ɗaukansa. Yana farkawa bayan ya fidda rai da rayuwa, ba inda zai samu, sai ya ga wannan dabbar ta sake dawowa, ga abincinsa ga abin shansa. Daga ina ta dawo bai sani ba. Ya tashi saboda tsabar farin ciki yana taɓa raƙumin yana cewa Allahumma anta abdi wa ana rabbu. Ya Allah, kai ne bawa na, ni ne ubangijinka. Kana tsammani mutum zai yi wannan kuskure? Ya ce to tsananin farin ciki ya sa har bawa yana mantawa yana cewa ubangiji bawa. Ya ce to farin cikin da Allah ke yi idan bawa ya yi laifi ya zo yana tuba gare shi ya fi farin cikin wannan mutum da ya ruɗe a yanzu. Wannan ya nuna Ubangiji ma yana farin ciki da waɗansu abubuwa daga cikin siffofin ayyuka na bayi. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa da yawa na farin ciki sun same shi. Idan ko abin farin ciki ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga farin ciki ya bayyana a fuskarsa. Kai kana zuwa ka gane cewa lallai yau akwai kyakkyawan labari. Abubuwa da yawa suke sa Annabi sallallahu alaihi wasallam farin ciki. Babu kamar harkar addini. Idan aka karɓi saƙonsa, yayi wa'azi aka musulunta, ra'an nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ba abin da yafi masa farin ciki akan wannan, kuma ba abin da yafi bakanta masa rai har ya ji kamar zai kashe kansa in aka ki a musulunta. La'allaka bakhi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Allah ce kai kamar zaka kashe kanka don tsabar bakin ciki idan an ki imani. Kaga a ɗaya ɓangaren kuma kana kamar zaka kashe kanka da farin ciki idan kaga an yi imani kenan. Don haka farin cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam galibi yana da alaka ne da abin da ke farantawa Allah. Ashe shi ma yana farin ciki. Idan aka yi yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara, ba za ka iya kwatanta yadda za ka gan shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga farin cikin da ba kasafai ba, ba a saba ganin irin wannan ba, ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara a yaƙin Badar. Saboda wannan ranar ita ce yawmal furqa, yawmal takal jama'a. Ita ce ranar da ta zama ranar rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, kuma ita ce farkon yaƙi na gaba da gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da kafirai. Kuma ita take nuna cewa shin Allah yana tare da shi ko baya tare da shi a wurin fassarar kafirai. Idan bai taimake shi a nan ba, ya nuna baya tare da shi. Idan ya taimake shi, ya nuna lalle lalle shi wani abun tsoro ne. Shi yasa a cikin dare kafin a wayi gari kowa ya yi bacci, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya bacci ba, hankalinsa a tashe da tsananin damuwa da firgici. Allah ya saukar da ruwan sama, wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza shaytan. Allah ya sanya ruwan sama ya zo ya saukar wa mutane nutsuwa da kwanciyar hankali, har suka yi ta bacci, idh yughashshikum nu'as amanatan min, suka yi ta bacci. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bacci ba, yana tsaye ya daga hannunsa yana ta addu'a, ya Allah ka taimake ni, ya Allah ka cika mun alkawarin ka gare ni, ya Allah idan ka bari aka kashe waɗannan, idan kana so kar a sake bauta maka, ka bari a kashe waɗannan.
Ya Allah, idan ka yi amfani da ikonka na isa ka bar mu, za a kashe mu a nan, ba ƙarfinmu ba ne. Amma ya Allah, in ka yi amfani da rahamarka da jin kanka ka taimake mu, ya Allah, da addininka ya ɗaukaka. Allah ka taimake mu, Allah ka cika mun alkawarinka. Ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi alhini, ya koma ga Allah. Yana ta wannan har gari ya waye, aka yi yaƙi kuma Allah ya ba shi nasara. Sahabbai suka ce idan ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin, waɗannan kafiran da suka zo yaƙarsa, sai gashi an kamo su, an gurfanar da su a gabansa, dukkansu sun yi kneel down, suna ɗaɗɗaure a cikin sarƙoƙi, a cikin kukumi, kowa yana gurfane a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana neman afuwa, a yafe masa, a masa gafara, a masa afuwa. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana farin ciki, yana annashuwa, yana murmushi. Ashe shi ma yana yin farin ciki idan abin farin ciki ya zo. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana farin ciki idan ya samu kyakkyawan labari, musamman idan ya samu labarin da yake tabbatar da Allah ya gaskata shi akan wani abu, kuma Allah ya nuna wa mutane sun gane gaskiyarsa.